Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na filin Mu Lura Mu Gane, cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar Mu TV, cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 2 ga watan Rabiul Sani, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 5 ga watan 10 shekarar 2024 miladiya. To kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Asabar, muna kawo muku shiri na musamman mai taken filin Mu Lura Mu Gane tare da Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka. Tsohon ɗan jarida a jamhuriyar Nijar kuma ɗan gwagwarmaya a yanzu mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen yankin Sahel, kai har ma da ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fita daga cikin halin rashin 'yanci tare da fafutukar fatan sun tsaya da ƙafafunsu. To da farko dai, kamar kullum, bisa alkawari, bayan hamdala da godiya ga Allah, Muhammad Ataka zai fara buɗe shirin Mu Lura Mu Gane da shugaba kuma jagora Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani, bayan jinjina a gare shi da kuma nuna cikakken goyon bayansa, ɗauke ke da shawarwari zuwa ga shugaban ƙasar Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani da kuma gwamnatin CNSP baki ɗaya. Sai dai kafin nan, Muhammad Ataka ya yi wani muhimmin tsokaci mai tsayi wanda ya kamata al'umma mu lura mu gane. A shafi na gaba, Muhammad Ataka ya dawo domin nuna farin cikinsa da murna bisa wata galaba da Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani ya bawa gidan rediyo da talabijin na jamhuriyar Nijar mai suna RTN. Muhammad Ataka ya yi farin ciki tare da yin dogon sharhi wanda a ciki ya kawo batun dakatar da shi da aka yi akan aiki a shekara ta 2002 bisa wasu dalilai kamar yadda za ku ji daga bakinsa. Kamar yadda kuke gani dai, wannan ita ce takardar dakatar da ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka a gidan rediyo da talabijin na ƙasa. Ko me dalilin da suka jawo hakan? Masu sauraro, sai ku biyo mu a cikin shirin filin Mu Lura Mu Gane. Haka zalika, a shafi na gaba za ku ji yadda Muhammad Ataka ya dawo bisa jan aiki da ofishin ministan ilimi wacce take kula da makarantu take nan tana yi don bunƙasa harkar ilimi a tsawon shekara guda a jamhuriyar Nijar. Tabbas Muhammad Ataka ya yi jinjina tare da yi ma mai girma minista fatan alkhairi. Muhammad Ataka ya gangara ƙetare inda ya shiga ƙasar Benin, ya ɗauko wani batu da aka fara yi a kwanakin baya akan juyin mulki da aka shirya yi wa Patrice Talon, shugaban ƙasar Benin ɗin. A yau da Muhammad Ataka ya fayyace wa al'umma irin makircin da aka shirya a cikin wannan batun juyin mulkin. Sai dai ku biyo mu sau da ƙafa domin jin yadda al'amarin yake. Shafi na kusa da na ƙarshe, Muhammad Ataka ya ɗauko batun wani zaman taron ƙasashe masu amfani da harshen Faransanci da aka yi a ƙasar Faransa, wanda ƙasashen Afirka da dama sun halarci wannan taron, amma banda ƙasashen AES, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Karewa da ƙarau, shugaban ƙasar Faransa ya yi wani jawabi a cikin wannan taron, sai dai ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka ya magantu. A ƙarshe dai, kamar yadda muka saba, a ƙarshen shirin Muhammad Ataka ya yi kira ga 'yan ƙasa da kuma al'umma baki ɗaya kan kawo goyon baya ga gwamnatin CNSP da kuma jagoran tafiyar Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin sauraron cikakken shirin da muke ɗauke da shi. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya. Sai dai kafin nan, masu sauraro, muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya. Muhammad Ataka, gare ka.
Salamu alaikum jama'a. Godiya ga Allah mai kowa mai komi wanda ya bani damar saduwa da ku a wannan safiya ta Subudu, 5 ga watan Oktoba 24 ga watan Oktoba shekara ta 2024. Jama'a, kuna saurare na ne bisa kan Hausar Mu TV akan YouTube, akan rediyo kuma Sahara FM da kuma 'yan TikTok da sauransu bisa kan Al'umma TV Niger. Kafin in fara shirin, Kabiru.
Ina so ka bani damar kafin in shiga wato bisa kan bismillah ta General Tchiani in ba da amsa, saboda akan aiko mana saƙonni na godiya. Muna samun saƙonni na godiya, saƙonni kuma wasu daga cikinsu na tsokaka ne. Babu laifi. Shi al'amarin duniya Allah haka ya yi duniya. Ba za ka fara abu ba, za ku fara abu ba a ce kowa zai amince da abin da kuke faɗi. A'a, idan kowa ya amince da abin da kake faɗi to akwai tangarda, akwai ɗan gardama, akwai abin da bai kamata ba. Muna jin daɗi idan ka aiko mana saƙo ka ce mana gashi gashi, muna jin daɗin haka saboda aiki ne da muke yi da muka sa kanmu. Amma kuma wasu suke wuce gona da iri saboda su abin da suke nema, abin da suke tsammani ba shi ba ne ba. Ba ni sake faɗi, ba zan sake komowa ba cewar mu muka sa kanmu, ni da Alhaji Papa. Yawancin mutanen da suke sukar abin da muke faɗi, muka yi bincike saboda mu ma muna da 'yan binciken mu ko mutanen tarayya ne. To ina so in shaida musu cewa ba su fi mu ƙamnar tarayya ba, ba wanda ya fi mu ƙamnar tarayya. Kuma ni da nake muku magana, tarayya ba ta taba mini laifi ba har abadan lillahi. Mahamadou Issoufou na faɗi so ɗaya, so biyu, so uku, Mahamadou Issoufou bai taba mini laifi, ban ga laifin shi ba, ni dai bai mini laifi ba. Karewa da karau. Muhammad Bazoum ban ga laifi, bai taba mini laifi ba ni. Kamar yadda na sha faɗi, kafin a mai shi mulki na je na sadu da shi har na ba shi hannu. Ni wallahi ba wanda ya mini laifi, kuma jam'iyyar tarayya da kanta ba ta taba mini laifi ba, ba zan zarge ta ba akan ta mini laifi. Amma mu lura mu gane, idan Muhammad Ataka ya ce baka mishi laifi ba amma kama ƙasa laifi, me aka yi kenan? Ni yanzu wa nike nan ina ma wannan babatun ina ta magana? Ai ba kaina nike ma ba, ƙasa ce nike ma. Kenan in kama ƙasa laifi dole ni in ce kama ƙasa laifi, amma ni baka mini ba. Mu lura mu gane, wanda suke zargin mu da ababe da dama shine muke so ku lura ku gane. Dan irin wannan abin da aka saba yi muku mu ba mu san shi ba. A tashi ana ta muku magana, ana ta muku guda akan kuna tarwatsar da ƙasa, kuna walakantar da ƙasa, kuna sai da ƙasa. A hoto a muku gangami ana wannan babu shi. Ana iya zargin mu da duk abin da aka ga dama a yau, saboda muna magana, saboda mun ga abin da ake yi. A shekarar jiya ranar Laraba da na yi filin tokaji, ai kowa ya ji ni. Kun ji ni na yaba ababe da dama, ba na fito ba na yi critic, na fito na faɗi laifin da aka yi, na faɗi ababen da ba su kamata ba an yi. Haka ne. CNSP idan suka yi abin da bai cancanta ba za mu fito mu faɗi mu yi magana. Idan muka yi shiru mun cuce su. To ku tsaida dan Allah. Haka a kwanakin can wani abokina a Yamai yake bani labari, wai yana da wani amininsa, saboda kawai ya yi dosiye, wai yana neman wani marshe a bashi wata kwangila. Wannan kwangila da aka yi watsi ba a bashi ba, watakila bai cika abin da ya kamata bai samu kwangila. Ya tashi yana ta zage-zage, yana ta zagin Tchiani, yana ta gallaza ma bayan Allah. Abokina guda ya ce mishi, yanzu saboda kai iyalinka su samu cimaka mai kyau a cuci ƙasa, haka kake so? Wannan mulkin baya haka. Wallahi sai dai ka zage shi. Abin da aka saba ne da da ana yi shine suke so a ci gaba da yi. Ka zo baka san komi ba, a ɗauki kwangilan miliyar 1000 a baka, miliyoyi dubabbai a baka. Ka je ka sa iyanka iyalinka cikin liyafa, alhali wasu na nan ƙarƙashin hanya, wasu na nan ba su da abinci safe da maraice, ba su san abin da zai ba. Shi ne kuke so a ci gaba da yi, ba a yin sa.
Ka ci gaba da zagi. Kuma ba a jagorancin ƙasa babu zagi. Eh, ku ci gaba da zargin su da zagin su, wannan bai hana komi, zagi bai hana komi. Mu lura mu gane jama'a. Shine nake so in faɗi. Ku ci gaba da abin da kuke so ku faɗi, mu kuma za mu ci gaba da abin da muka yi niyyar za mu ci gaba da yi. Saboda ƙasar mu muke ma, ɗiyan mu muke ma, jikokin mu muke ma, tamakunan mu ne muke ma. Kowa ya gani. Mutumin da ya ce a yau babu ɗan kwanciyar hankali kaɗan a Nijar, ba a ce ba babu hare-hare ga su ɓarayi wannan su zo su, ba a ce ba wannan ya ƙare. Tsakaninku da Allah a tsawon shekara ɗaya ba ku ga ɗan sauyi ba, babu sauyi. Yau duk wanda ya ce mani bai ga sauyi ba, to billahi lazi ba zan ce ba baya da hankali, amma sai in ce mutum ne wanda yana bayan tsohon mulki. Saboda duk wanda ke goye da al'amarin tsohon mulki, tunda kai ka yi son tsohon mulki da ƙasarka, ka yi son tsohon mulki da ƙasarka. Yanzu kamin ci gaba zan baku misali ɗaya. A shekaran jiya a nan talabijin, kun san muna nan muna shirin zaɓe a nan Amurka. Akwai 'yan takara guda biyu, kuma nan jam'iyya guda biyu ne. Akwai jam'iyya ta Democrat da jam'iyya wanda ake cewa Republican. Wai dan in nuna muku cewa wani lokaci mutane sun fi son ƙasar su fiye da jam'iyyar siyasa. Wannan macen da take neman takara ta Democrat, waɗanda suka zo suka ce za su goya mata baya, za su jefa mata ƙuri'a, 'yan jam'iyya waccan guda wadda ake ce ma Republican suka ce su za su jefa mata ita, ba za su jefa ma Donald Trump ba. Kuma suka ba da hujja me yasa suka ce a'a, su ƙasa suke ma, ƙasa ce, sun gani alamunsa ba zai bi constitution ta ƙasa ba, ba zai bi dokokin ƙasa ba. Su kuma wallahi ba su taba jefa ƙuri'a ba ga wata jam'iyya wadda ba tasu ba, amma tun da al'amarin yau ƙasa ake ma, ƙasa ce suke so. Wata babba wadda take cikin jam'iyyar Republican da ya tsohon watan mataimakin shugaban ƙasar Amurka George Bush wanda ake ce ma Dick Cheney, diyarsa kowa ya san ta nan Amurka bisa kan Republican, tana da ƙarfi ƙwarai. Ta fito ta ce a'a, wallahi wannan gami ba za ta jefa ma jam'iyyar ta ƙuri'a ba, saboda Amurka ce ake so a ceto, Amurka ce take nan tana ma kokowa, za ta jefa ma wannan macen, ko da yake a wasu fannoni ba ta amince ba, amma akwai ka'ida ɗaya wadda ita ce ta tsare lafiyar Amurka, za ta jefa ma wannan mace. Misali ne na baku. Kenan a yau idan ka fito ka ce kai abin da ake yi duka baka yarda da shi ba, baka ga sauyi ba, baka ga canji ba, baka ga komi ba, yana har yanzu ƙwallonka tana cikin al'amari na da. Ku diba yau a yau ma'aikatan gwamnati a yau suna karkarwa su tashi tun da safe su ta yi aiki. Makarantu sun yi karatu ba sun zan dawo bisa kan al'amarin karatu. An yi karatu yadda ya kamata a Nijar, abin da ba a yi tsammani ba za a yi. Ƙungiyoyin ma'aikata suna nan suna tattaunawa da gwamnati, abin da babu ada. Ƙungiyoyin 'yan makaranta suna nan suna ci gaba da aiki, suna ci gaba da kawo goyon basu ga wannan bawan Allah da wannan bayan Allah 14 da ke dafa masa. Ƙasa tana nan tana ci gaba. Nijar fa tana nan tana ci gaba. Eh, le chien aboie, la caravane avance. Haka ne, la caravane passe. Haka ne, ko ba gaskiya ba? Ko mun kare in ya fito yana habshi hap hap hap, yana ta habshinsa. Su kuma masu dawaki da raƙuma sun zo sun wuce, ba habshin kare ma ba a ji ba. Haka ne, ana so ba a so. Wannan abin da suke nan suna yi, billahi allazi la ilaha illa hu, sojoji ne, ba su da ɗimi. Cani baya ɗimi. Mambobin CNSP shu 14 ba su magana, amma daga ƙasa abin da suke yi daga ƙasa Allah ɗaya sani, sai kuma idanun mutane da ke raye a Nijar. Saboda ni yanzu ina nan, amma kaf ina biye da abin da ake a gida.
Ba za ka ce mini ba babu sauyi a Nijar. Ko kai wane ne? Abin gaya nan ana ganin shi. Wannan bawan Allah da bayan Allah 14 da ke bayan shi, Allah Ubangiji ya kama musu. Allah ya kama musu su ci gaba da yin abin da suke nan suna yi. A cikin tsawon shekara 2 an fidda mana ƙaya a ƙafa. A ce ƙasa yau ga ta dai bamu da turawa ba su sai abin da muka ga dama za mu yi muka ce. Baturen ma in ya ce zai zo sai abin da muka ce mishi zai yi, sai abin da muke so za ka yi. Tunda ƙasa ta mu ce a yau, amma a da ba mu da ƙasa. Billahi lazi a da ba mu da ƙasa. Sauran kaɗan, sauran kaɗan a sa hannu bisa takarda ta sai da Nijar. Wataƙila za a sauya tutan mu a sake mana suna. Abu shi kenan abin da ya saurara da. To amma ina Cani maza maza ya ga wannan dosiye kin za a kai shi a sa hannu na sai da Nijar, ya fito ya je cicire takardun ya ce wannan dosiye kin billahi lazi ba za a sa hannu bisa kansa ba na sai da Nijar, a sake mata suna, a sake mata launin drapo da komi da komi. Abin da ya saura kenan ba kai. To jama'a ku diba, mu lura mu gane daga ina muke. Ku dibi daga ina muke, wace irin hanya muka bi tun bara zuwa yau. Ko kai wane ne yau, in cikin babban birnin Yamai kake, in ƙauye kake, ka san akwai sauyi. In wani ya fito ya ce maka babu sauyi yana zage-zage, to billahi lazi kai hankali, mutumin nan kai maza ka faɗi, ka je ka faɗi. Wai ba dan ya zagi iko bane za a kama shi, a'a, kuna iya zagi, ana iya zagi, amma za a bincike ka, za a bincike ka. To madalla, mu lura mu gane. Zan rufe wannan shirin, wannan shafin. Yanzu mon général, ina da fata ɗaya wadda nike so, saboda duk fatar da na yi ina na fi da shakka ma'aikatar ka suna rubutawa. Wanda kaga bai kamata ba duka ayi watsi da shi, amma wanda ya cancanta ayi amfani da shi, ayi amfani da shi. Ina buƙatar ne fata ta duk wasu hanyoyi a Nijar masu suna wanda ya shafo ƙasar Faransa a fidda wannan sunayen. Duk titin da yake tsohon sunan Faransa ne a ciki, mon général, a ba da umarni daga Yamai da Magaram, Maraɗi, Tawa, Agadas, Tilaberi, Doso, Difa, in akwai titi duka mai sunan Faransa wanda wani suna ne na Faransa, dan Allah da Annabi a fidda shi, a ɗauko suna na gargajiya a sa, sunan sarakanmu wanda suka rasu a da, wanda suka yi suna mayakanmu a sa. Kuna sauraron filin Mu Lura Mu Gane. Yanzu shafi na biyu. A jiya na yi kallon talabijin, an yi babban biki a gidan Télé Sahel wanda aka ba da babban galaba wadda ake ce ma Sarauniya Mangu, wadda ba kowa ake ba ba, wadda Abdurrahman Général Tchiani shugaban ƙasa ya ba ma'aikatar talabijin, rediyo da talabijin na gwamnati RTN. Abin da ya sa zan yi magana bisa wannan, saboda ni da ke muku wannan shiri na Mu Lura Mu Gane, an fore ni ne a wannan ma'aikatar. A cikin wannan ma'aikatan na girma, duk kuma wasu irin kalamu da wata magana da kuke ganin kuna jin daɗin ta, ku tabbata ku sani daga RTN na same ta, saboda RTN ta hora ni. Na fara aiki a RTN a shekara ta 1978. Ku kilga daga yanzu. Na baro Nijar kuma na tsaida aiki a gidan talabijin da rediyo a shekara ta 2003. Ku yi raskwana. Na yi rayuwata kuma na koyi aiki. Ba zan ci amana ba. Na gode ma a lokacin ana cewa ORTN. ORTN ta bani dama ƙwarai da gaske ta hutowa in yi magana cikin talabijin da gidan rediyo.
Idan 'yan Nijar a yau sun san ko wane ne, albarkacin ORTN, RTN ta yau. Albarkacinta ne na zama abin da na zama. In na ce abin da na zama, saboda yau in da tahi Nijar na ce Ataka, kowa ya bani daraja, na gode kuma na ji daɗi. Sabilin haka ne a yau ba zan yi shiru ba in ƙyale wannan babban farin ciki wanda na yi fata a da da nake can aiki in gan shi da ido na, Allah bai bani damar gani ba. Saboda ma'aikata ce wadda gwamnati, rediyo da talabijin ne na gwamnati. A lokacin da muka yi zamaninmu, ma'aikata ce wadda ake juyin waina, gwamnati na abin da ta ga dama da ita. Idan na ce gwamnati na yin abin da ta ga dama da ita a da, shine cewar a ORTN, RTN a lokacin, wallahi ba kowa ba ke da 'yanci ya fito ya magana, kuma ba kowa ba za a ba damar ya zo ya faɗi ra'ayinsa, kuma ba kowace ƙungiya ba za a ba damar ta zo ta yi magana, saboda kawai gwamnati ke mamaye ta. Kuma a lokacin an maida ta siyasa. Siyasa ta yi yawa ƙwarai a lokacin a gidan ORTN, saboda koda shugabanni idan za a sa su, sai an duba launin siyasarsu. Idan baka cikin launin siyasa mai iko, komin iliminka, komin saninka a bisa kan technique, a bisa kan journalism, a bisa kan production, idan baka bayan siyasa, sai a maida ka garage, sai a kai ka wani biro, a kai ka a aje ka, a ɗauko wancan da ke launin siyasa wanda bai san aikinsa ba, ba wurin shi ba ne. ‘Yan uwana na RTN sun san abin da nake faɗi, saboda yau na yi farin ciki ganin Cani ya ji daɗin aikin da aka yi, ya ba da wannan galaba. Ko ba gaskiya ba? Kuma tilas, saboda tun bara kowa ya yi kallon abin da talabijin ta Nijar da rediyo suke nan suna yi, cewar an ba 'yan Nijar hanyar damar su zo su faɗi iyakatar bakinsu. Tun da Allah ya yi ni a rayuwata na yi aiki, na taba faɗi wata rana, ban taba ji ba an zo a ARTN, RTN an zagi France. Babu shi. Ban taba ji ba a ce a zo an zagi ƙasar Faransa a RTN. Amma tun daga bakin bara an fidda ma RTN takunkumi. Yau ku diba ku gani, kowa na zuwa ya yi magana RTN. Cani ya ce ka in ji kun hana ma ƙungiyar ma'aikata, kun hana ma sandika ya zo ya magana, ya faɗi abin da ya kamata, kad ku hana. Tunda babu zancen siyasa. A lokacin siyasa ne adda ko wannan. An taba tsaida ni, an taba ce mini kad ka kara ba da labarun Hausa. Saboda mi? Saboda a lokacin idan na yi magana kulliyomin na ba da labarun Hausa, sai in yi magana bisa kan jam'iyyar siyasa mai iko, kuma sai in ɗauko in yi zancen jam'iyyar siyasa ta adawa da kuma sandika. Wannan ya sha mini waton baƙin jini, har ya sha mini abin da ake cewa suspension d'antenne. Kowa ya sani ina da takarda a yau. A can Nijar aka bani takarda, aka yi kira na, aka ce Ataka, daga yau ba za ka ba da labarin Hausa ba a talabijin, saboda in ka yi magana kullum kana zancen parti d'opposition, kuma kana zancen waton sandika. Na ce musu to a makami na na ɗan jarida ba na iya magana in yi minti 15 ina zancen jam'iyyar siyasa ɗaya. Rédacteur en chef Mustapha Tunau ya bani takarda, sun yi ce gashi suspension d'antenne a bisa kan journal na Télé Sahel, sai dai ka ba da journal La Voix du Sahel. Na ce alhamdulillah. Daga nan na ɗauko jirgi na zuwa Amurka. Kaɗan ne nake baku. Yau wannan abun babu shi, babu shi ko kaɗan, saboda Cani ya ba RTN daraja. Merci mon général. Amma kamun in ƙare wannan shafin, ina so mon général ka yi wani abu ɗaya. Saboda na yi aiki RTN. Na ga irin matsalar da ma'aikata suke ciki, muke ciki a lokacin, saboda ina ciki. Wallahi mon général, a diba. Saboda idan ana so ɗan jarida ya ba da labari na kirki, sai an fidda shi cikin yunwa. Idan kana so ɗan jarida ya yi aiki mai kyau, ya faɗi labaru tsakani da Allah, Sai ka fidda shi cikin talauci. To mu a lokacinmu muna cikin talauci har ba kaɗan ba. Saboda wani abin muna ganin shi, idan aka ba mu kuɗi sai mu yi shiru mu ƙyale. Haka ne. Mon général, a diba rayuwar ma'aikata na RTN. A diba rayuwarsu, a diba grille de salaire kinsu, a san yanda aka yi. Kuma akwai da yawa a cikin labarin da muka samu, ba ma ma'aikata ba ne wanda gwamnati ta ɗauke su, temporaire ne. Me ake ce ma temporaire? Temporaire ko? Wanda za su zo kawai su yi aiki a ba su ɗan kuɗi bisa kan tebur haka, a'a. Ba a san da su ba, gwamnati ba ta ɗauke su ba aiki, a maida su titulaire, a yi titularizan su. Wannan kira ne nake ni tsohon ɗan jarida na RTN zuwa ga shugaban ƙasa General Tchiani, ka yi babban aiki, ka ba da wannan galaba, amma kuma idan aka kashe miciji a cire masa kai. Na ɗaya. Na biyu, mon général, ka yi ƙoƙari ka fidda Télé Sahel cikin wannan tsohon gida. Television ta Niger tana tsohon gida na Faransa. Faransa. Zan ba ku wani labari wanda su ma'aikatan RTN suna da labari. A shekarun da zamanin Seyni Kountché da yake iko, ƙasar Germany, wato Germany, mai ake cewa Alman ko? Sun zo Niger suka ce za mu gina miki, za mu sa kaya sabbi na gidan rediyo. Amma ba za mu gama wannan kayan namu ba da kayan Faransa, saboda talabijin ta Faransa ce. A lokacin nan ne mulkin Seyni Kountché ya ce ma Alman, Germany, za ni ba da fili na musamman inda za a gina gidan rediyo ki sa kaya. Mafari kenan aka ɗauki babban fili aka gina gidan rediyo a lokacin da mu muke aiki a da lokacin Voix du Sahel ko? Gidan rediyo na Niger yana ɗaya daga cikin gidan rediyo mai kyau. Ga gini, ga komi da aka yi. Wato ƙasar Germany ta gina shi. Kofofi da fineturori ma daga Germany aka kawo su. Kuma ga wanda bai san yadda aka gina gidan rediyon Yamai ba, ku je ku diba ku gani. Suka yi gini irin wanda idan ƙasashen waje aka yi girgizar ƙasa, tremblement de terre, yanzu an yi girgizar ƙasa, gidan rediyon Yamai bai faɗuwa. Kamar an gina ta bisa ressort. Tarihi ne nake baku, wanda watakila da yawa ba su sani ba. Yanzu in an yi ruwan ambaliyar ruwa, sai kaga ruwa sun bi kalkashin gidan rediyo ƙasa ƙasa, gidan rediyon na sama. Shine nake kira ga shugaban ƙasa, dan Allah a fidda Télé Sahel cikin wannan tsofan gida. Saboda an sa kuɗi da dama, aka sa appareil sababbi, na'urori irin na zamani aka sa. Ya kamata a fidda Télé Sahel cikin wannan tsofan gida asalin Faransa. Yau fa na samu filin da nake jin daɗin magana bisa kansa. Masha Allah. Kuna sauraron filin Mu Lura Mu Gane. Ministan da ke kula da makarantu, Shugaba Tchiani da Lamine Zeine sun nada wata baiwa Allah mace mai kuzarin aiki bisa kan wannan al'amari. Billahi lazi wannan doktor kin tana mamaki har ba kaɗan ba. Ni fa kun san minister ya aiki faɗi dake. Tunda wannan minister aka nada ta minista ta 'yan makaranta makarantu, bara muna cikin tsananin takunkumi da ababe da aka rihe mana. Wannan macen da goyon bayan CNSP da gwamnatin Lamine Zeine aka yi ƙoƙari aka sayo kaya na shiga karatu, fara karatu. Ba a san irin dabon da aka yi, aka yi karatu a bara a Niger. Makarantu kaf aka yi karatu kuma babu latti, babu laifi ko ɗaya. Aka yi da karatu a bara. Aka zo aka yi jarabawa daga primary har secondary har university. Aka yi jarabawa, jarabawa wadda ba irin ta da ba da ake wato makirci. Wadda ake makirci sai kaga wanda bai iya ba ya samu, mai wanda ya iya bai samu ba. Aka yi jarabawa wadda ba a taɓa yi ba. Wannan minista kin ta yi wannan ƙoƙari. Haka yanzu da muke magana, An shirya komi da komi domin a koma makaranta ƙarshen wannan wata a duk jamhuriyar Nijar. Abin da ya sa na ɗauko wannan magana, saboda na ji wani labari. Wasu kamar su Mai Dalili, a kwanakin da 'yan makarantu masu zaman kansu suka fara karatu, su Mai Dalili suka ce suka fara zargin mulkin Cani, ai su sun sa ɗiyansu sun fara karatu, an buɗe makarantu masu zaman kansu, amma makarantun gwamnati ba a buɗe ba. Yau ai minista tuntuni ta ba da umarni. Ta ce ma makarantu masu zaman kansu ku liƙe maza. Ba na son makaranta ko guda ta fara, makarantu tare za a fara da na gwamnati da ku na 'yan kasuwa masu zaman kansu tare za a fara rana ɗaya. Sun fara karatu har sun kai kusan mako ɗaya ko biyu. Ta ce maza a rufe, suka tsaida da karatu. Rana ɗaya za ku shiga, za a fara karatu da makarantun gwamnati da masu zaman kansu. Wannan abun babu shi, ya ƙare. A nuna ma talaka kai talaka ne. A'a. Jama'a, idan an yi wani abu ya kamata a faɗi. Ba bai kamata ba a yi shuru. Wannan minista Allah saka mata da alheri bisa kan wannan abin da take nan tana yi. Za mu taya ƙetare jama'a. Kuna sauraron filin Mu Lura Mu Gane. Muhammad Ataka ke magana. A kwanakin can kun ji wai ƙasar Benin aka ce wai za a yi wani juyin mulki. Aka yi juyin mulki, wai wani wanda ke kula da tsaron lafiyar shugaban ƙasa, Garde Républicaine, shi ne aka ce wani ɗan kasuwa na ƙasar Benin ya zuba masa kuɗi tsaba biliyon 1, miliyar 1, aka zuba su cikin wata banki a can Ivory Coast, Cote d'Ivoire. Wannan ɗan kasuwar aka ce yana da goyon baya har ba kaɗan ba. Juyin mulki ne wanda aka shirya fa. To amma waɗanda kuma suka shirya shi da gangan suka shirya wannan juyin mulkin, su ne kuma suka tona asiri. Ku lura mu gane. Wanda suka shirya shi kuma su suka tona asiri, suka ce hankali za a yi juyin mulki gashi rana kaza, rana kaza. Wane ne? Su Ouattara ne da Faransa. Faransa da hannunta a ciki. To menene dalilin wannan? Dalili ɗaya ne. Jan kunne suka ma Patrice Talon. Sun ja kunnen shugaban ƙasa Patrice Talon ce mai kai hankali, ka fara wuce gona da iri. Saboda mun lura mun gane kana nan kana shirin ƙulla hulɗa yanda ake a da tsakanin Nijar da Benin. Kamar sun ja kunnen shi, hanyar da muka ce ka bi ka fara fitatta. Haka ne fa. Wannan fa shine juyin mulki, ba komai ba ne ba. Sai su kulla kuma su laulaye. An tsorata shi bawan Allah, an tsorata shi saboda na gan shi ya tafi wurin taron gada ake na Faransa, an tsorata shi. An mun fara tattauna da su Benin. Muna nan al'amari zai gyaru, an fara. Kalanzirkin mu yana nan yana tafiya. Faransa bata ji daɗin haka ba ko kaɗan. Shi da ta ce ka gani ko? Muna iya sabke ka. Ka gani ko? Muna iya mu sabke ka. Sake launin ikonka, ko ma yanda muka ce ka yi. Allah sa an gane. Zan rufe shirin har ila yau bisa kan Faransa, saboda a shekarar jiya an buɗe wani zaman taro na ƙasashe masu amfani da harshen Faransanci, ƙungiya wadda ake ce ma Francophonie. To amma kun san mu sun fidda mu ko? Sun ce mu Niger, Mali, Burkina ba mu cikin ƙungiya, ina ruwan mu, me take kulla mana? Ya harshen Faransa ma me yake kulla mana? Me take kulla mana? Faransa ba ta kulla, harshen Faransanci bai kulla mana komi. To amma ba bisa shi ba za ni magana. Bisa kan kun san da an ce ma wannan shugabanni guda uku sojoji na ƙasar mu, na ƙasashen mu, ka su zo. Amma kuma an gayyaci shugaban ƙasar Gine. Me ake nufi a nan jama'a? Kun san da makirci duniyar na ana abin nan ko? Dan shi ne muka ce dan Allah dan mu ci gaba da abin da muke yi. Ba haka nan mu za a yi ba.
Idan baka rawar su ba sun kula da kai ba. Ai na Gine shi ma da bindiga ya zo ko shi ma soji ne ko? Eh? To, mu lura mu gane. A lokacin da yake jawabi, wai shi wannan bawan Allah, wai shugaban ƙasar Faransa. Abin da yasa nace zan yi wannan zancen shine ma, wai a cikin jawabinsa ya so ya sake tarihi na wannan ƙungiyar ta ƙasashe masu amfani da harshen Faransanci, Francophonie. Ba ka iya sake tarihin da aka yi, tarihi ne akwai shi rubuce. A cikin jawabinsa, wai sai ce, eh, lalle a birnin Yamai ne aka aifo wannan ƙungiya. Sai tashi yana zana shugabannin da suka kawo goyon ba suka girka wannan ƙungiya ta Francophonie. Ya faɗi duka shugabannin Afirka, amma sai ya manta da Diori Hamani. Ka ce Yamai aka haifi wannan, kuma ka ce ka mance da Diori Hamani. Wani irin rashin kunya ne da rashin daraja, amma ina ruwanmu, abu na bisa takarda. Ita wannan ƙungiyar an ƙirƙiro ta a shekara ta 1970 a birnin Yamai a Niger, Francophonie. Shugabannin da suka taru domin girka wannan ƙungiyar su ne akwai Habibu Bourguiba na ƙasar Tunis, Tunisia. Muna da Alhaji Diori Hamani na Jamhuriyar Niger. Muna da Norodom Sihanouk na ƙasar da ake cema Cambodge. Muna da kuma Léopold Sédar Senghor na ƙasar Senegal. Babu ma Houphouët-Boigny, babu. Babu ma Côte d'Ivoire. Ka tashi ka yi jawabi, ka ce Niger aka aiho ƙungiyar Francophonie, ka mance da Alhaji Diori Hamani. Faransa ta tsane mu. Saboda shi ne nake ce muku dan Allah dan Annabi, mu san abin da muka yi. Na ba da saƙo yau da wajen kusan wata zuwa ga shugaba Tchiani na a sake mana harshe, mu dinga Ingilishi da amfani da harsunanmu na gida, saboda wannan ƙasa har abada ba za ta kamna mu ba. Idan ba ta sa wani shugaban ƙasa ba wanda zai mata rawar da take so, ba ta kamna mu. Ina ruwanmu da Francophonie? Marigayi Allah ji kansa, General Baré Maïnassara ya yi ƙoƙari a shekara ta 2005 ya kawo Francophonie, an yi wannan défilé na Francophonie a Niger. Me ta kulla mana? Cité Francophonie ma yanzu ba ga ta nan ba. Ruwa na nan sai ko ina gidaje na ta faɗuwa. Tituna duka Cité Francophonie. Kuma Cité Francophonie kin wake da gidajen? Ba masu kuɗi ba ne ba. Kun ga talakan da ya sayi cité, sai ka ga gida uku, huɗu masu arziki ne. Duk masu arziki suka sayi gidajen wa. Da tsohon shugabannin jam'iyyun siyasa. Mun san abin da ake. Mi Francophonie ta kulla mana? Calama da ba mu cikinta. Ka Allah sa mu koma cikinta. Ba ta mana amfanin komi. Mi Faransanci ke mana? In ka fita ƙasashen waje Faransi, Faransi sai dai ka mutu, billahi lazi sai ka mutu. Ai na taɓa baku wannan tarihi ko. Jama'a, mu ci gaba da goyon bayan wannan bayan Allah. CNSP, mu ci gaba da goya musu baya. Goyon bayan da suke so ɗaya ne. Idan muka ga abin da bai kamata ba, mu shaida musu. Idan muka ga abin da ya kamata su sani, su sani. Saboda na gaya muku kuma zan ƙara gaya muku kamar in rufe shirin. Billahi lazi sojoji ne ba sa magana. Soji bai magana. Ta ƙasa na ƙasa. Suna abin da suke yi, muna kuma ganin résultat. Billahi lazi kuna aiki, ça je l'ai dit de loin. Ina Amurka, bani Yamai, bani Agadas, bani Zinder. Amma kaf ina samun labari. Nijar na tahi. Sai abin da Allah yi. Maƙiyi, Allah baka haƙuri. Ba za ka iya tsaida abin da Allah ya sa hannu bisa kansa ba. Ba za ka iya tsaida abin da Allah ya ce shi za a yi ba. Muhammad Ataka ke sallama zuwa gare ku jama'a. Allah Ubangiji ya nuna mana ranar Laraba a bisa kan Hausar mu TV, Sahara FM da Al'umma TV Niger. Mu huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.